الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan wuri a wannan yammaci sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci na ranar Alhamis, 6 ga watan Oktoba, shekara ta 2022 miladiya, domin taya 'yan uwanmu wannan murna ta wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shi na auren ɗiyarsu Juwairiya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya kaɗe dukkanin abin ƙi, ya azurta su da alkhairan da yake azurta ma'aurata da shi, ya kare su daga dukkanin wani abin ƙi da ake neman tsari da shi a rayuwar aure. Munasaba irin wannan yakan fi zamantowa ya dace da a kalli ko a yi magana akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Saboda dalilin haɗuwar, ba don cewa amarya ba a ce mata komai ba, ko ba a nuna mata abin da ya kamata a ce ta sani ba, sai dan galibi irin waɗannan zamammaki ko kalmomi da za a faɗa a irin waɗannan yanayi yakan zamanto wa mutum wani abu da zai ke yawan tunawa da shi. Sannan kuma taro ne na mata da wanda a asali an haɗu ne a ci a sha a yi farin ciki a taya juna murna na wannan arziki da aka samu ko wannan falala da Ubangiji ya azurta su da shi. Sai dai ba za a gaza amfani da damar ta haɗuwar a irin nan wuraren ba domin a tunatar da juna. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar mu'minai. Da haka nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya min muwafaƙa gurin faɗin abin da yake daidai, ya sa mu amfana ni da ku baki ɗaya, ya sa mu tarayya gaba ɗaya a cikin lada. Nasiha akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure wani babi ne mai girman gaske mai kuma faɗin gaske. A irin wannan zama takaitacce da bai fi minti 30 ko 40 ba, zai yi wahala a iya gane kowane ɓangare a ce an taɓo shi kuma an faɗa abin da ya kamata a ce an faɗa. Sai dai a yi tsakure, a kalli nan a kalli can. To bisa irin wannan ƙoƙari da malumanmu har kullum suke yi na tattara mana muhimman abubuwa da suka shafi rayuwarmu a irin waɗannan munasabobi, na ci karo da wata nasiha ko wasu siffofi ko wasu ɗabi'u da wani malami ya wallafa a cikin littafin sa na As-Sifatul Matluba fil Binti waz Zawja. Na ga dacewar in ɗauko mana wannan nasiha da ya yi, daga baki ɗayanta ba ta fi shafi ɗaya a rubutu na Larabci ba irin na bugun littafi. Amma kamar yadda muka riga da muka sani, yaren Larabci yare ne wanda yake dunkulalle da in zaka juya shi zuwa ga wani yare sai ke kana buƙatan kalmomi masu tsawo kafin ka faɗi wataƙila abin da yake kalma ɗaya biyu ne a yaren Larabci. Da haka za mu bi wannan wasiya tashi daki-daki, kasancewar ta ƙunshi abubuwa da yawa masu muhimmanci a zamantakewa ta aure, duk da yake bai jera su a kallon wasu ɓangarori na musamman ba, ya taɓo nan ya taɓo can. Abu na farko da malam ya fara yi wa mace wasici da shi, ko kuma ɗabi'u da yake ganin cewa ya kamata a ce mace ta siffanta da shi, da Allah na hannun dama na ku gafarce ni, ina da wani rauni irin na wani ɗan adam. In dai ina irin magana haka ana magana a gefe na, tana yawan raba min hankali, wani lokaci sai in kasa tsintar me nake cewa. Ku gafarce ni da Allah. Afwan, duka minti 30 insha Allah za mu yi mu kammala. Malam ya ce sifa ta farko ko ɗabi'a ta farko da ake buƙata a wurin mace wadda take a bar buga misali a zamantakewa ta aure, mace wadda take ta ƙwarai, wadda sifofin nan mu sani tun farko kafin mu fara, malam ya bibiyi hadisai ne da asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balma da ayoyi na Alƙur'ani, ya tsururuto su ya haɗa mana su a nan wurin ba tare da kawo wasu dalilai da suke barhana hakan ba. Sai dai wataƙila mu yanzu a cikin bayani ta iya yiwuwa wasu mu ɗan faɗe su da dalilansu da suke ƙarfafa ko aka samu wannan sifa a ciki. Ɗabi'a ta farko ya ce ita mace ta gaskiya Mace wadda take nagartacciya, mace mai ɗabi'u na ƙwarai, to ya kamata ta kasance annaziratu fi aibiha, mace ce wadda take duba zuwa ga aibinta. Ma'ana ta yadda cewa ita 'yar adam ce, kasasshiya ce, gajiyayya. Kullum ƙoƙari take ta ga ina ta kasa, a ina ne bata kai ba, a ina ne take da tasgaro, ta yi ƙoƙari ta gyara wannan tasgaro ko na ƙasu nata. Wannan yana nuna a karan kanta ma kenan, to ina ga idan an ce mata kin ji ko gyara, to tana ansan laifinta kuma tana gyara laifinta da aka nusar da ita akan shi. Almufakkiratu fi diniha, mai zurfin tunani cikin abin da ya shafi addininta, bata ɗauki addini da wasa ba. Ta yadda da cewa addini shine abu na farko da yake da nauyi a kanta a cikin dukkanin abin da ya shafi rayuwarta. Ta kuma yadda cewa addini ya shiga kowane lungu da saƙo na rayuwarta. Ba ta da wannan mummunan tunanin da wasu suke ganin cewa addini daban rayuwa daban. Sai su ɗauka komi za su yi na rayuwa to suna da damar da za su sanya shi a gurbin da suka ga dama a yanayin da suka ga dama. A'a, ita kam ta yarda da addini gaskiya ne, kuma addini zai shiga kowane gurbi na cikin rayuwarta. Don haka tana yawan tuntuntuni akan abin da ya shafi addininta har kullum, kuma tana sanya shi a cikin rayuwarta da mu'amalarta da zamantakewarta. Al-muqbilatu ala rabbiha, ita wannan mata ta ƙwarai kullum tana fuskantar ubangijinta ne da ayyuka na da'a da yin biyayya da rashin aikata sako a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi ko ya hani da shi. Ma'ana in ta yi tunani a cikin addini, to bari a koma menene ma ya haifar mata da tunani a gurin a cikin addini shine ne ita ɗin nan kullum mai kallon al'amarin Ubangiji ce da jin me Allah yake so, menene baya so. Al-khafiyu sautuha, mace ce wadda take da sauti wanda yake na ƙasa-ƙasa. Ba a san mace da hayaniya ba, ba a san ta da hayagaga da harmagaza ba. In za ta yi magana tana amfani da sauti wanda yake mai taushi. Wannan kuma ba ana suka ba ne ga wanda yanayin ɗabi'ar halittar sautinsu. A'a, ana magana ne akan cewa ba ta kasancewa mace mai ɗaga sautinta, musamman idan za ta yi magana da mijinta. Tana amfani da sauti wanda yake na ƙasa-ƙasa wurin magana da mijinta. Alkathiru samtuha, mace ce mai yawan shiru-shiru, ba mai surutu ba. Ba irin matan nan da in kika shiga ki ji miji yayi magana ɗaya sukan yi ɗaya sun yi biyar ko goma ba, cai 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 cai, kai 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 kai, daga makota kina jiyo ta, ita ce da yara, ita ce a waya, ita ce da ƙawaye, ita ce da miji, ita kullum bakinta a cikin yawan surutu. Ba a son mace ta kasance a irin wannan ɗabi'a. Layyinatul jana, mai sauƙin halayya, ba ta da taurin kai, ba ta da kaushin mu'amala. Mace ce wadda take da bi a sannu sannu, in kai mu'amala da ita zaka fuskanci cewa lallai wannan matar tana da mu'amala kyakkyawa cikin sauƙi. Afifatul lisan, mai kame harshe daga faɗin abin da bai kamata ba. Ba ruwanta da gulma, ba ruwanta da ƙarya, ba ruwanta da annamimanci, ba ruwanta da zagi. Wannan fa ana magana ma akan mu'amalarta da mutane, to ina ga mu'amalarta da mijinta. Tana kame harshenta, ta san kalmomin da za ta gaya ma wa mijinta waɗanda suke kunshe da taushi da nuna sanin daraja da kimarsa. Alwari'atu anil qana, mai kamewa ce daga aikata alfasha. Ma'ana ta san me abin da Allah ya mata hani na ayyuka na alfasha a cikin rayuwarta, kuma ba ta zakewa waɗannan ayyuka. Wasi'atu sadr, mai yalwar ƙirji ce. Wannan kinaya ce ta nuna cewa wannan mata tana da saurin fahimta kuma tana da yin uzuri a cikin abubuwan da suke giftawa a rayuwa. Ba ta da ruƙo, ba za a yi mata abu ta riƙa ran nan kamun ba, bara ma ka yi min, ai ran nan an yi kaza. Kullum ta ita riƙo a zuciya, ba a son mace mai wannan ɗabi'a. Tana da yalwar ƙirji, dan an yi mata abu tana yin afuwa, tana yafewa, tana kawaici. Wannan yana daga cikin sifa da take jawo mawa mace kima da mutunci da daraja a gurin abokan mu'amalarta, ballantana ma miji da take aure. Azimatu sabr qalilatul makr, mace ce haƙurinta mai girma ne. In ce haƙurinta mai girma, to lallai ana nufin alama ce ko suna ne da yake nuna ta kai makura gurin yin haƙuri da kawaici. Ba yi min kula bace in maka cas, ba jira take tashi hankali ya faru kawai ta yi ta yi ya ƙi a ƙi wucewa, a ƙi a yi ta samun matsala ita da miji ba. A tana yawaita haƙuri, A cikin mu'amala da zamantakewa ta aure. Sannan kuma mai ƙarancin makirci ce. A nan gurin an ce qalilatul makr, ba wai ana nufin ta yi makircin ɗan ƙalilan ba, a'a, ana nuna maka irin yanda ko da ɗabi'a ɗin nan ta mata da ake cewa kissa da kisisi na, to za ta yi ta bisa gaskiya, ba za ta yi makirci wanda Allah da manzansa ba ta so ba. Kathiratu shukr, mai yawaita godiya. Wannan dai godiya ɗin ta an yi, ki karɓa ki gode, ki nuna cewa an sauke hakkin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a yi miki, ko kuma an miki kyautayi da ya kamata a yi miki, ko an yi miki wata falala da ba ma da haƙƙi na dole ba na kyautatawa, to an yi miki, ki godiya a kai. Namiji yana son mace mai godiya, wanda wannan yana daga cikin sifa da ta yi ƙaranci a cikin mata. Wata miji zai fita ya yarfa gumi, ya sha wahala, ya siyo ya kawo, to amma sai ka ga ta karɓa dai gashi nan da haƙuri, ko kuma dai wani yanayi nan da mutum zai ji gwiwarsa ta sage, wanda dukkanin ɗan adam yana so idan ya yi aiki na alkhairi, ya yi abin a yaba masa, to a nuna cewa ya yi da gaske. Muna nan kullum mata, malama na yi kitso wallahi bai ma nuna ya gani ba, na yi ƙunshi bai tanka ba, na yi kaza bai nuna kaza ba, na yi kwalliya ne kaza, ko ba haka ba? Kullum mata a cikin wannan complaint ɗin miki. To ke ma ki kalla a karan kanki kiga kina da ɗabi'a ta godiya da nuna farin ciki idan miji ya miki kyautai. Idan ya fita ya nemo ya kawo, to ki yi godiya a gare shi, ki nuna cewa kin yadda da abin da ya miki na alkhairi akan abin da yake na hidima ta wajibi ko kuma hidima ta kyautayi a cikin gida. Naqiyatul jayb, mai tataccen lafazi yayin yin magana da ba da amsa. Ma'ana idan za ta yi wa mijinta magana, to tana zaɓen kalmomi da suka dace da girman shi da darajar shi da shari'a ta bashi. Ba irin matan nan ba ne ba da in suna magana da miji kai ka ce da yaran gida ko barorin gida ko kuma da ƙawayenta take, duk abin da ya zo bakinta ta gaya wa mijinta. Ana son mace ta san irin lafazin da za ta riƙa wa mijinta, komi kangarewarsa, komi rashin fahimtarsa, komi zafin halinsa. Kuma lafazi yana da irin nasa tasiri gurin da mace za ta yi tasiri akan mijinta. Mu duba tarihin Asiya bintu Muzahim, matar Fir'auna, da irin yadda ta yi mai tasiri da lafazinta duk da irin kangarewarsa da munanar halinsa da kaushin zuciyarsa da rashin imaninsa. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya azurta ta da lafuzza waɗanda suke tausasa, ta san me za ta gaya mishi. Wannan ya sa ta yi tasiri a kan shi akan abin da yake tsoro kuma yake ƙoƙarin ya kauce mishi a yanayin da yake tsananin tsoron wannan al'amarin. Amma saboda ta yi amfani da lafazi mai kyau, ta zaɓi lafuzza, Allah sai ya ba ta sa'a ya cika alƙawarinsa na rayar da Annabi Musa a cikin gidansa. Malam sai ya ci gaba da cewa alhabibatul karima, mace wadda take a bar buga misali ita ce wadda take a bar so kuma maɗaukakiya a wurin mijinta. Ba a son mace ta kasance koma baya a wurin miji. Ki kasance yan gaba dai gaba dai, ta yadda an ce wa mijinki suwaye mutane masu muhimmanci a cikin rayuwar shi, to zai lissafa da ke a cikin mutane na farko, saboda kyautatuwar ɗabi'arki da mu'amalarki da kuma kyawun halinki da kuma irin yadda kika reni soyayyarki a cikin zuciyarsa. Malam ya ci gaba cewa arradiya, yardajjiya, wadda miji ya amince mata, saboda ya gwada ta abubuwa da dama, ya gane cewa ita mai amana ce, ita mai kare haƙƙinsa ce da mutuncinsa, yana nan ko baya nan. Azzakiya, tsarkakakkiya, arrazina, mai kamewa, zaɓaɓɓiya a cikin mata ta ɓangaren kyawun hali. Irin matan nan da ake ce musu ɗaya tamkar da goma ko ɗaya tamkar da dubu, kai ka ce mijinta sai da ya sa abin nan da ake ce mishi microscope ya dinga hahaskawa a cikin mata, sannan ya zaɓo ta, ya gane ta, ya ɗauko ta, ya aure ta saboda kyautatuwar ɗabi'unta da halayenta. Sahlatul khuluq, mace ce mai sauƙin ɗabi'a da sauƙin mu'amala. Ba irin mutanen nan da kawai za ki gansu a riƙa wance mai wuyar sha'ani ba. A yi ta ƙi fahimta, a yi bayani ta ƙi yadda, ta ƙi yarjewa, ita ma ta ƙi yadda a yadda da nata, saboda irin yadda take mai kaushin mu'amala. A'a, mace ce sahlatul khuluq, tana da halaye da ɗabi'u kyawawa, arraqiqa, mai bi a sannu sannu, ba ta da wuyar sha'ani cikin magana da mu'amala da ɗabi'a da dukkanin al'amuran da suka haɗa ka da ita. Albari'atu min al-kadhib, mace ce wadda ba ta yin wa mijinta ƙarya.
Ma'ana ba ta saba abin da yake na haƙiƙa na gaskiya, ko da tana da kuskure a ciki za ta gaya wa miji, saboda ta kuɓutar da harshenta daga ƙarya. At-tarikatu lil qadha, wadda ba ta barin kwantsa a idanta. A nan gurin malam yana kinaya ne a cewa mace ce wadda take mai kula da tsafta, tana kula da idanunta, ba ta barin kanta ga ta nan wata tabar ga zuzu kullum cikin yanayin da in ka kalle ta ka ganta kawai ƙazanta ce take magana. Wannan ba sifa ba ce ko ɗabi'a ta mace wadda take a bar buga misali kuma a bar koyi. Az-zahidatu fi dunya, ita ce mace wadda bata ɗauki duniya ta sa ta a ƙololuwar soyayya ba. Tana gudun duniya ta fannin cewa abin da Allah ya azurta ta da shi to ta karɓe shi, abin da kuma Allah bai azurta ta da shi ba ta bi ta roƙa da gurin mai bayarwa, kuma bata sanya duniya da ƙyale-ƙyalen da sun kasance su yi damuwarta ba. Wannan yana daga cikin musibar da mata suka tsinci kansu a ciki a rayuwar yanzu. Son ado da ƙawa da kece raini da ƙarya da ƙafafa ya bi cikin rayuwar mu yau da gobe. In biki ake so kike sai kin ɗaura kayan da ba taɓa ganin ki da shi ba. In taro ake so kike sai kin sanya zanin da kowa a gurin sai ya ce kamar ba wance ba. In me ake yi komai so kike sai kin yi na kece raini, wayar hannu sai kin riƙe ta kece raini, mota sai kin hau ta kece raini, komai so kike ke sai ke ce oga at the top. To wannan baya daga cikin ɗabi'u kyawawa, domin mutum da yake da wannan damuwar a cikin zuciyar shi to zai iya aikata komai gurin ƙosar da wannan buƙata da yake da ita a cikin zuciyar shi ta son duniya da kwaɗayin duniya da ƙyale-ƙyale. As-sakina as-sitira, mace ce wadda take mai nutsuwa, ba ballagaza ba, ba shashasha ba da ko a tafiyarta za ka gane ba ta da nutsuwa. A'a, mace wadda take ta aure mai ɗabi'a ta ƙwarai, mace nagartacciya ana gane ta ne tun daga nutsuwarta. Shi sa sai ka ga matan da ba su da nutsuwa sai ka an ce kai wance kamar ba mata aure ba. Saboda me? Ai abin da ake so in an ga macen aure a san cewa ta san kanta a matsayin matar aure saboda nutsuwa da kamewa. Asitira, mace ce wadda ta kai makura gurin suturce jikinta da kuma suturce sirrin cikin gidan aurenta. Ta yarda cewa gidan aure wuri ne na sirri, ba za ta fallasa rayuwar aurenta ba. Rahimatul qalb, mace ce wadda take tana da zuciya mai tausayi. Tana tausaya wa mijinta kuma tana tausaya wa irin wahalhalun da yake gurin ci da su da sha da su da tufatar da su. Ba ta ɗora mai bukatun da suka fi ƙarfin samun shi, ko ta ɗora mishi takura irin yadda za ka ga wasu mata suna yi yanzu. Ko menene take da shi na buƙata ita dole a yi mata, ba tausayi, ba ɗaga ƙafa, ba a son mace da wannan ɗabi'a. Khalisatul wud, sannan mai nuna tatacciyar soyayya ce da ƙauna a mijinta, ba ta zamba cikin aminci a cikin tarayyarta ko ƙaunarta ga mijinta. In zujirat in zajarat. In zujirat in zajarat, idan aka gargaɗe ta, mijinta ya mata gargaɗi da wance karki kaza, to ba za ta yi wannan abun ba. Sannan an ce mata ki yi kaza, to za ta yi. Irin kai ka ce yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi cewa mace ta gari yana daga cikin siffofinta idan mijinta yi rantsuwa a kanta la'abarratu, za ta barrantar da shi daga wannan rantsuwar da yi. In ya ce wance karki yi kaza, to kawai ya yanka ya gama, kawai sai dai ta bi. Babu taurin kai, babu fito na fito a cikin mu'amala da miji. In ya tsoratar da ita abu tana bari. Wa in umirat itamarat, idan kuwa aka yi mata umarni da ki yi kaza, to za ki ko da ranta baya so, ta yadda cewa wannan yana daga cikin biyayya da da'ar da Allah madaukakin sarki ya shar'anta mata da ta yi wa mijinta. Wa tubghidu sarf, mace ce wadda ta tsani almubazzaranci, ta kyamaci almubazzaranci, ballantana ma ta yi shi. Da Allah mu duba irin rayuwar nan da ake ciki yanzu mai wahala, al'amura suka ƙara zafi, rayuwa kullum ƙara tsada take yi. Sai ya zamanto mace miji ya je ya fita ya nemo da wahala ya siya da kuɗi mai yawa ya kawo, ba za ta yi mishi tattali ko ta kula mishi da abin da yake ya kamata ba. Yara su ci abinci a ba su su yi boyin da ya fi ƙarfinsu su ci su watsar, a yi ragowa a kai gurin wanke-wanke a dare. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Abubuwa na bukatu na gida bata san ta alkinta, ta kiyaye amana da alfarman mijinta, ta kuma lura da wahalar da ya sha kafin ya kawo musu wannan. Wannan baya daga cikin sifa ta mace ta ƙwarai.
Bal ma shi almubazzaranci a karan kansa sifa ce wadda take gadarwa da mutum rashin albarka a cikin rayuwa, kuma Allah madaukakin sarki ya kyamace ta a cikin Alkur'ani, ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. In kika kasance ma'abociyar almubazzaranci, to kamar kina kusanto da shaidan ne cikin rayuwarki da cikin gidanki da mu'amalarki, sai Allah ya ɗebe miki albarka a cikin gidanki. Da haka mace ta gari tana kyamatar ma shi karan kanshi almubazzarancin, ballantana ta yi. Wa takrahu al-makruh wa tamqutu al-fakhr. Mace ce wadda tana da ƙin duk wani abin ƙi a bisa yare na addini da kuma yare na kyakkyawar al'ada, to ita ma tana kyamatar wannan, sannan tana kyamatar alfahari. A nan gurin sai mu ce kamar malam yana so ya nuna mana wannan mummunan ɗabi'ar ta mata akan mu guje ta. Wannan ɗabi'ar da mata suke da ita ta ni na maka, na aure ka tun ba ka da kaza, nan tun muna ci so ɗaya a yini, sanda ka zo neman aure na me kake da shi, in ba dan ma Allah ya yi ba ni fa wane ne, kullum cikin goranta wa miji. To ba a son mace mai alfahari. Wannan yana daga cikin munanan ɗabi'u a musulunci, sannan kuma suna daga cikin abin da a cikin mu'amalarki da mijinki to za su gadar miki da ƙyama tsakaninki da shi, ko ma wata ran a wayi gari ya kin cire soyayyarki a cikin zuciyar shi. Wata tafaqqadu nafsaha bi tibin nisa'i wal kuhli wal ma'. Mace ce wadda kullum tana cikin bibiyar kanta a dukkanin abin da yake na turare. Ma'ana mace ce wadda ta siffanta da in mijinta ya matso kusa da ita to zai ji ƙanshi a jikinta, in ya kusanto gidanta zai ji ƙanshi a gidanta, saboda irin yadda ta ɗauki turare da muhimmanci. Wal kuhli wal ma, mace ce wadda take sanya kwalli a idanunta. Wannan kamar magana ake akan kwalliya da ado da ƙawa da mace kamata a ce ta siffanta da shi a mijinta. Sannan walma, da yawan sabunta ruwa a jikinta, ma'ana mace ce mai tsafta da yawaita wanka. Qanu'un bil kafafi, mai wadatuwa da dukkanin abin da Allah ya azurta da shi, tana da ƙana'a, ta yadda da kaɗan ɗin da ya samo ya bayar, shi kenan sai hankalin ta ya kwanta, ta samu nutsuwa a cikin gidanta. Amma kullum hange-hange da leke-leke kin kasa jin ƙana'a akan abin da Allah ya azurta ki da shi, to ba za ki ji daɗin rayuwarki ba. Kullum kina ganin mijin wance ita a tamfa kaza yake ɗinka mata da sallah, ni kaza. Ƙawata wance mota iri kaza take hawa, ni kaza. To ba za ki gane ni'imar da Allah madaukakin sarki ya miki ba, sannan ba za ki kimanta abin da mijinki yake yi miki na abin da ya shafi wajibai da bukatu na rayuwa ba. Wastitarun bil afaf, sannan mai suturtawa ce da kame kanta a duk inda take. A nan gurin al'afaf ana magana akan mace ta kame kanta a matsayin ta na ɗan adam, ba za ta zake wa abin da Allah madaukakin sarki ya haramta mata ba na mu'amalarta da wani mijin wanda ba mijinta na aure ba. Laha rahmatun bil ahl wa rifqun bil ba'd. Mace ce wadda take tana jin tausayi da jin kai na ƴan uwa da abokan arziki. Babu jafa'i tsakaninki da ƴan uwanki, babu fitina tsakaninki da dangin mijinki. Kullum cikin tashin hankali da rashin tausayi da mu'amala wadda take kamar an ce ga ku abokan yaƙin juna ne ke da ƴan uwan miji. Wannan baya daga cikin ɗabi'un mace ta ƙwarai. Sannan kuma tana bin sannu-sannu a gurin mijinta, tana tausasa mishi a cikin mu'amala da ɗabi'a baki ɗaya. Tada'u lahu khaddaha, tana sanya tana yi masa biyayya, sannan tana tsarkake masa ƙaunarta. In ta tashi ƙaunar mijinta to ta sanya ƙaunar shi a zuciya bisa gaskiya. Tun farko bata fara son shi saboda wani abu na ƙyale-ƙyale na rayuwa ba. Shine wa tukhlisu lahu wuddaha, ƙaunar da take yi mishi ta tsantsanta ta. Bata haɗa shi da cewa dan yana ɗan gidan su wane ba ne, ko dan ya mallaki kaza, ko dan yana da kaza shi yasa take ƙaunar shi ba. Ta ƙaunace shi ne lillahi wa fillah. Da haka in ta zo tana mu'amala ko zamantakewa ta aure da shi, wannan soyayyar ta gaskiya ta yi ƙoƙari ta riƙe ta a cikin zuciya, da ita ce za ta gadar mata da ta yi mishi kyakkyawar mu'amala a cikin zamantakewarsu. Wa tumallikuhu nafsaha, tana mallaka masa kanta yayin da ya tashi ko ya nemi buƙatar haka. Wala tamla minhu tarafaha, sannan ba ta tsayawa tana kallon sa ido cikin ido irin kallon nan na rashin girmamawa. Ya zo yana magana, kuma mata ne mun sani yanzu kowa a nan da ne maganan nan ta gane me nake nufi. Mace in tana so ta yi wa mutum kallo na rashin girmamawa, ta san yadda za ta yi da idanunta ta kalle shi kallo na raini, kallo na baka isa ba, kallo na to sai ne faɗi in baka amsa. Baya daga cikin ɗabi'u na Nagartattu da ake so mace musulma ko mace mumina wadda take a bar buga misali ta siffanta da shi a cikin mu'amalarta da mijinta. Wata turku li amrihi amraha. Ita mace wadda take mai ɗabi'a ta ƙwarai a gidan aure, ko da tana son abu, idan mijinta ya zo ya bata wani umarni akan abin da yake so, to tana haƙura da nata ne ta yi nashi. Matuƙar wannan abin da ya mata umarni ba saƙo ne na Allah Maɗaukakin sarki ba. Wata khuruju li ara'ihi an ra'ayiha. Idan ma ya zo da wani ra'ayi, ba fa magana ake ta aiki ba, ra'ayi ma idan ya faɗa ya ce ni ina ganin kaza ba kaza ba, to takan idan ta gane gaskiya ne tana sauka daga kan nata ta ɗauki nashi. In kuma nata ne gaskiya, to ba ta mishi fito na fito, tana bi da dabara ne ta hanyar da ta kamata ta fahimtar da shi gaskiyar wannan ra'ayin nata har ya ɗauka. Amma babu fito na fito tsakaninta da mijinta. Ko mu sani mace tana da kyakkyawan tasirin da za ta yi wa mijinta a cikin abin da ya shafi ra'ayi na mu'amala ko na abubuwan da zai zartar a cikin rayuwarsa ta yau da gobe, ko da ba abin da ya shafi ta ba. Mu ɗauki matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama a lokacin sulhul Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi da matan shi da sahabbansa akan za su je su yi ibada a garin Makka, aka hana su shiga garin Makka, mushrikai aka yarjejeniya su tafi ba yanzu ba sai daga baya su dawo. Annabi ya karɓi wannan sulhu da yarjejeniya. Sun riga da sun ɗauko ihrami za su zo su yi wannan ibada, don haka annabi sai ya ce to hukunci shine yanzu kowa ya aski a nan a yanka dabba, ya yanka dabbas. Sahabbai sai suka ji abin ya musu nauyi, mu da garinmu mu muke kan gaskiya, ya za mu taho mu zo mu wannan ibada amma kafirai su mai da mu su hana mu. Annabi sai ya shiga gurin matarsa sai yake ce mata, ki duba ki ga halakan nas, mutane sun halaka, sahabbai na sun halaka, na ce su yi sun ƙi su. Mace ce wadda take mai kaifin basira, sai ta ba ma wa annabi sallallahu alaihi wasallama shawara wadda take mafita a wannan yanayi. Sai ce ya rasulullah, ka je ka fara yi mu gani me zai faru. Annabi da ya fito ya wannan aski ya yanka dabba, daga nan sahabbai sai suka barke ana rigegeniya, kowa yana so ya kasance shine zai bi bayan annabi a wannan aiki. Kuma wannan ra'ayi ne na mace da shawarar da ta bayar ta kawo maslaha a wannan guri. Da haka mace mai dabara tana bi ne ta hanyar dabara a hankali ta fahimtar da mijinta wani ra'ayi da take so ta fahimtar da shi wanda yake shine ingantacce ko na daidai. Wato wakiluhu an nafsiha, tana wakilta shi akan abubuwan da suka shafi jan ragamar rayuwarta. Ta yarda shine uban gidanta, shine jagoranta, shine mai tsayawa akan lamuranta. Duk abin da ya kamata a ce wani ya shige mata gaba, to tana sanya shi ya shige mata gaba. Wata amanu an sirriha, tana ɗaukar shi cewa wannan ma'adanar sirrinta ne, abokin tattaunawar rayuwarta ne, kuma abokin a ci tare a binne tare ne. Wa tusfiyahu ghayatal hub, tana shayar da shi asali ko tsantsa na soyayyar da babu gauraye a ciki, babu amaja, babu ha'inci. Ba sai tana son abu ko tana da maslaha za a yi mai girki, za a yi mai kwalliya, za a gyara mai gida, za a gyara mai shimfiɗa ba. Irin abin nan da mata 'yan maslaha suke yi. Ita koyaushe tana nuna wa mijinta ne soyayya wadda take ta gaskiya. Sannan wato tu'thiruhu 'anil ummi wal abi, mace ce wadda ba ta tana ba fifita shi akan mahaifiyarta da mahaifinta. A nan gurin mu mata galibi wani lokacin an ɗan faɗi wannan sai a ji an ɗan yi dirima. To haka al'amarin yake, miji yana da girman hakki a kanki. Duk sa'ilin da aka ce yau ga wani mutum an ɗaura aure ya zama mijinki, to hakkin ki shi a kanki ya fi girman hakkin iyayenki a kanki. Domin sai ya ce ki zaki, in ya ce ki bari kuma ta zauna, in ya ce kar ki fita ba za ki fita ba, in ya ce kuma ki fita sai kin fita, ko da ba kya so kuma ko da wani ya ce miki akasin haka. Haka Allah ya tsara, da haka ki bi hukuncin Allah madaukakin sarki sai ki samu yardar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana girman hakkin miji da cewa da zai umarci wani ya yi ma wani sujjada, to da ya umarci mace da ta yi wa mijinta sujjada saboda girman hakkin shi da yake a kanta. La talfazu bi aibihi, ba ta yaɗa shi tana faɗan aibinsa. Duk inda ta zauna ta ce ya yi kaza, ya mun kaza, ba yi da kaza, bai kyauta, bai kaza ba. A'a, mace ce mai sirri. Wala tukhbir bi sirrihi, ba ta tona asirinsa. Abin da ya mallaka duk yana bakin kowa, kin sani. Zai yi kaza, duk kin gama gaya wa ƙawayenki da yayyenki da ƙannenki. Duk inda kika zauna ke kina faɗa, ai mijina zai yi kaza, wallahi ran nan yayi kaza, kin ɗauka abin burgewa ne. Wannan ba ɗabi'a bace ta ƙwarai. Ki san abokan magana ki.
Kuma ki sani cewa mijinki yana da haƙƙin ki kare mishi sirrin shi. Tuhsinu amraha wa tatba'u sururahu, tuhsinu amraha wa tatba'u sururahu. Mace ce wadda in ta tashi tana kyautata al'amuranta, kuma sannan tana bibiyar duk abin da ta san cewa zai sanya mijinta farin ciki. Wala tajfuhu fi usrin wala faqrin. Mace ce wadda idan aka shiga hali na matsatsin rayuwa, an shiga hali na kunci, abin da aka saba samu ba a samu ba, to ba ta ɗaga wa mijinta hankali, ba ta tayar mai da hankali ta hana shi nutsuwa saboda bai mata abin da take buƙata ba ko an shiga wani matsatsi na rayuwa. Bal taziduhu fil faqri wudda. Mace ce wadda idan mijinta ma ya shiga hali na rashi, to tana ƙara ma nuna mishi ƙaunarta ne da tausayinta a cikin wannan yanayi da yake ciki. Sannan kuma wa alal iftiqari hubba, sannan idan ya shiga hali na fatara da rashi, to tana ƙara nuna mishi ƙauna da kuma ɗebe mishi kewar wannan damuwa da yake ciki. Ina ga saboda yanayi na lokaci, la'alla zan taƙaita da karanto iya fassarar ko faɗar ma'anar abin da malam yake magana a nan. Yace tana fuskantar fishin mijinta da juriya da haƙuri. Ma'ana idan mijinta yana fushi, to ita ma ba ta zafafa al'amura, tana ƙoƙari ta jure, ta yi haƙuri, ta ɗauki wannan fushi nashi, ta yi ƙoƙarin juya mishi shi zuwa ga farin ciki. Sannan kuma tana taka tsantsan ɗin abin da zai ɓata mishi rai. Ba irin matan nan bace ba da to oho shi ya sani, ni dai na yi, ko da ran shi ya ɓaci zai gaji ya haƙura, zai gaji ya ƙyale. Ba haka ake son mace ta ƙwarai ba. Yana daga cikin siffofin mata na ƙwarai da manzon Allah ya ambata. Idan mace mijinta ya yi fushi, fushin nan ko a kanta ne ko a kan wani abu ne da yake da alaƙa da ita ko bai da alaƙa da ita, ba ta barin shi ya yi bacci sai ta yi ƙoƙarin ta yaye mishi wannan damuwa da yake ciki, sannan ya yi baccin wannan dare, saboda kar ya kwana da baƙin ciki da damuwa a cikin zuciyar shi. Tastawhishu li ghaibatihi wa tasta'nisu li ru'yatihi. Mace ce wadda in mijinta baya nan, to tana jin kewarsa saboda yadda take zaune da shi dama saboda Allah. Sannan kuma idan ya dawo tana shiga hali na farin ciki da hali na kwanciyar hankali. Mace wadda take mai ɗabi'u na ƙwarai a bar buga misali, tana da kyakkyawar fahimta da gane iyakoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Ta san me Allah yake so ta yi, ta san me Allah Maɗaukakin Sarki baya so ta yi, kuma tana ƙoƙarin ta shagaltar da kanta da yin abin da Allah da manzansa suka yi umarni, kuma ta bar abin da Allah da manzansa suka hani. Ko mace ce wadda take yawaita zikiri da ambaton Allah a cikin rayuwarta. Da haka tunda ta yarda da waɗannan, to sai kasance ta sauke haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki a kanta, sai ya kasance Allah ya gadar mata da rayuwa wadda take kyakkyawa, kuma Allah ya azurta ta da tawakkali a cikin al'amuranta. Duk abin da ta tashi, to Allah zai juyar mata da zuciyarta da cewa ta dawo zuwa gare shi. A gare shi ne za ta samu matsayi, a gare shi ne za ta samu mafita, a gare shi ne duk abin da take nema za ta samu. Da haka sai malam ya rufe mana wannan magana da bin Allah Maɗaukakin Sarki ɗin da kare ko kiyaye dokokinsa da cewa Allah zai ba ta wani sakamako, namijin ke kasance mai jin maganarta da yin ta tata. Irin matan da zaka ji ana cewa mijinta ce, ba wani wani mijinta ce, wallahi tsabar biyayya ne da gane menene makullin miji ta riƙe take bin sa sau da kafa, sai ya kasance zuciyarsa ta nutsu da cewa ya yi mata abin da yake na farin ciki a cikin zuciyarta. Ya yadda mai ƙaunar shi ce tsakani da Allah, in ta bashi shawara zai karɓa. Ya yadda cewa ba ta ha'inta sa, duk abin da ta faɗa sai ya aminta da shi, bai santa da ƙarya ba, duk abin da ta faɗa sai ya gaskata. Ko rigima aka yi da ita, in ya zo ta ce ga nata, su wance suka ce ga nasu, irin shi ne sai ka ji yan uwa ana ai da matar shi da mu in mun faɗa ƙarya ne, ba wani abu ba ne ba, ya san cewa gaskiya take mishi. Da haka idan ta waɗannan nasihu, sai ya kasance mijinta yana ita tata, yana sauraron ta, sannan kuma ya kasance mata wata maɓuɓɓuga ta farin ciki da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwarta. Sannan kuma sai ta zame masa abar dubansa a cikin zuwa ko ɗabi'u da ya kamata a ce mace ta siffanta da su a rayuwar aure abu ne mai faɗin gaske, mai girman gaske. Amma dai ina sa ran a cikin wannan takaitacciyar nasiha da malami ya faɗi abubuwa ta aure, insha Allahu ta'ala za mu samu waraka daga matsaloli da yawa, kuma za mu samu cin nasara a cikin zamantakewar gaskiyar. Nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta wannan aure da dukkanin albarka da yake azurta ma'aurata da shi, ya kare su daga dukkanin abin ƙi da yake kare ma'aurata da shi, ya azurta su da zuriya tayyiba wa lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a aljannarsa maɗaukakiya kamar haka lafiya.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.